Kenan ya ɗauko kiɗin Garkuwar Cindo, wanda yake tuna mai da 'yan dambin da ya ci. Ya ce ka ci Alƙalin Bello, ka ci Bagon 'Yan Sanda, ka ci ke ka kashe watan ɗan Boza. Ya ce ka ci wa, ka ci wa waye ai kullun, wanda yana ƙara da mishi riƙe mishi. Ya ce ka ci John Cena, wato Sarki Garkuwar Cindo kenan.
Da shi da Aminu, don Allah ka dawo shi ya za ka jira su yi kada mai iskancin nasu.
Turmi na farko tsakanin Sarki Garkuwar Cindo da kuma Aikullun, kuma dambe na biyu tsakanin su a tarihi, wanda ba wannan damben, wannan shi ne na biyu da aka yi tsakanin su a tarihi, kuma duka an shi ne a jihar Sokoto, wanda damben su na farko an tashi ba kare bin damo, wato ba wanda ya samu nasara, ba kisa, can jaras aka tashi.
Don mu samu
Karfe 6:40 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jamash, Muhammadu Sani Gidan Dare suke tare da ku kai tsaye a nan SO Babban Lamba, Giginya Memorial Stadium, filin tunawa da jarumai na yaƙin Turawa da aka fafata a jihar Sokoto. Sokoto birnin Shehu, Sokoto fili mai daraja na farko inda ake fafata wannan wasa, wanda an ba da fansa.
Kaji ihun da yake can kuma yanzu ya zo ya ce abu sana.
Garkocin do shine hannun hagu mai kallo da mara ruwan kwai daga ɓangaren Gura Mada. A yi kullum hannun hagu mai kallo gajeren gundo, wanda sun fafata dambe a wannan wasa. Musa na gara maganin babban sa sabon garin Gobiyar, Alhaji Baba Gida Saba Bari Zamfara Kwata, Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Maresuwa, Usman mai kifin gayu Abba Ciwon Lagos, Bala Bitiri, Dr. Mansur Bandan Nasaru. Ai kullum Garkocin do. Turmi na farko, alkali na tsakiya yana busa, wato Muhammad Sani Gidan da naga kowanne garkuwa ya tsaya, ai kullum ya tsaya. Wato a wannan fafatawar kenan, wanda ita ce ta biyu a tsakanin su a tarihi, kuma ita ce fafatawa ta biyu da aka yi duka a nan jihar Sokoto, wanda wancan fafatawar da aka yi a makon da ya gabata an yi turmi biyu ba kisa, sai dai kowane su kowa ya ji wani, kowa ya tabbatar da cewa eh, ana fafatawa. Su sun ji daɗin wannan fafatawar saboda magoya baya sun yi musu alkhairi, kuma su ma magoya baya sun ji daɗin wannan fafatawar saboda an biya su, an nuna musu cewa eh, lalle gwanaye sun dambata. Garkocin ne ɗan dambe ne wanda kaga ba to ba yaron ɗan dambe ba ne, wato ɗan dambe ne wanda ya san dambe ciki da wajen shi. Ai kullun matashin ɗan dambe ne wanda a baya bayan nan kaga idan muka duba, Garkocin do ya ci Ali Kanin Bello, ya ci Ebola, ya ci Shagon Bagon 'yan, wato ya ci Bagon 'Yan Sanda. Idan muka duba shi kuma ɓangaren ai kullun a baya bayan nan ya ci Dogon Dogo, ya ci Dogon Kyallu, ya ci Shagon Aure Tunga. To dukkanin su 'yan dambe ne wanda suke da hatsari. Ai kullun wato yana da bakan dambiyar shi ta kafa wanda yake yi. Minti 2 a wani babatawar ba farmaki, wanda wataƙila sai alƙalin ke Aminu ya kai gaba su katin gargaɗi ga dukkan alama. Duk da yake har yanzu ne ba wanda ya kai farmaki a wannan babatawar. Musa na Garba maganin babban sabon garin Gobir, Alhaji ya Nusa mai agogo da gilas mai suwa kakwanin kataka, Usman mai kifin yan gayu ya bato Lagos, kifin ka ya fi nama daɗi. Alhaji Baban Gida Saba Bari Zamfara Kwata. Wato kowa ya yi atam, kowa ya tashi bugawa.
Wato Garkocin da ankare yake, wanda farmakinsa a hannunsa yake, haka shi ma a kullum farmakinsa a hannunsa yake, wanda ban san menene ya hana kowanne ya kai tsakure, ko da ba da dan ya bigiya ba ne, wanda tazarar da ke tsakaninsu ta yi nisa, sarrafa ta wajen kowanne zai ba kowa wahala. Ai kullum na nema, Garkocin da na nema. Da Tamasir Banda Nasaru ya ce Allah sa wasa lafiya, cashi lafiya. Bala Bitiri, shugaban laborari birnin Magaji. Wato magana masu tare kan wannan wasa da ke ci gaba da faruwa a nan Sokoto tsakanin Sarki Garkocin Do.
Shi baya ganewa ne. A'a, shi tambuwan nan.
Ya ba su katin gargaɗi kuma ya ce
Alƙali da tsakiya da su fafata a wasa, wanda ban san menene sarki ke gudu ba, ban san menene ai kullun yake gudu ba. Ai kullun ya zama ai kullun da ganin cewa ya farmake kwararan mutane daga ɓangaren Guramada, Kudawa. Haka Garkocin da ya zama sarki ne wajen farmake mutane da ya daga ɓangaren Jamus da Kudawan dambe. Sarki Garkocin Do ƙari a gaba, dogon ƙari ai kullun dafa Garkocin Do.
Wato a wani fafatawar kenan, bayan da alƙalin tsakiya ya ba su katin gargaɗi, kamar na faɗa a bayan na ce wataƙila alƙalin tsakiya sai ya ba su ci. An yi haka, wanda alƙalin tsakiya ya ba su katin gargaɗi. Ai kullun Garkocin Do, ai kullun da kuma Garkocin Do, wato yana neman fusa ta Garkocin Do ne. Ai kullun ga dukkan alama yana so garkuwa ta so ne sai a mutu. Wanda mafi yawan rashin nasarar shi karan kanshi Garkuwar da tana faruwa ne sakamakon rashin haƙuri, wanda idan aka fusata shi ya taso ya yunkuro, sai a soke shi a yi mishi kakun guda. Minti 1 da saka 52 ana tataka wannan, wato turmi na biyu kenan. Alhaji Yalusa da Guguri Gilas mai suwa ga gwanin kai zaka yi kullun. Musa na Garba maganin babban sabon Gobir, Alhaji Baban Gida Saba Bari Zamfara Kwata. Musa na Garba maganin babban sabon Gobir, ga gwanin ka taka ai kullun, ai kullun Garkuwar Cindo, ai kullun, ai kullun Garkuwar Cindo, ai kullun Garkuwar Cindo. Wato ya hasala za mu ce ai kullun ya kai ga irin wani ya kaso. Ai kullun, ai kullun, ai kullun Garkuwar Cindo. Wato wanda yake a yanzu za a yi ne dukkanin su kowa ya taso a fafata wannan damben. Alhaji Yusuf ya gwagwai gila zai ce ai kullun ga mu muna kallon kala baka nasara wannan fafatawar. Baban Gida Saba bari ya ce duk da abin Matawalle na kan shige yana dariya ba da su ake yi ba. To muna fatan nasara Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo shi ne yake kai attacking, wanda shi ne yake kai attacking a wannan babatawar. Ai kullun, ai kullun, ai kullun, ai kullun, ai kullun ya farmaki Garkuwar Cindo. Ai kullun, ai kullun, ai kullun, ai kullun, ai kullun, ai kullun, ai kullun Garkuwar Cindo, ai kullun ya farmaki Garkuwar Cindo a daira ta 18 a jihar Sokoto.